Dalili guda huɗu zuwa biyar da ya sa mace take jan aji. Idan ka ga mace tana ja maka aji, wannan dalilin da zan gaya maka ne. Dalili na farko shine ba ta so ka ɗauke ta tana da arha. Za ta ja maka aji saboda kar ka ɗauke ta da arha. Saboda su mata sun yadda cewa idan ka ɗauke ta da arha, ba za ka daraja ta ba, za ka ɗauke ta da muhimmanci ba. Kuma duk abin da ka samu da wahala, da wahala kafin ka same shi da ƙyar, ka fi ɗaukan shi da muhimmanci. So tana so ta ja maka aji ne saboda me? Idan ta baka soyayyanta, kar ka ɗauke ta da wasa, kar ka wulaƙanta ta, you understand? So za ta ja maka aji, you understand? Tana ja maka aji ba wai ba ta so ba ne. Saboda mata sun fahimci cewa maza suna son mace da take jan aji, sai dai idan yawa ne ke tsinkewa. Wannan na farko kenan. Na biyu shine an yaudare ta, ta ba da zuciyanta an yaudare ta, to ba ta so a ƙara yaudaranta. Tana so ta samu assurance cewa kai mayaudari ne ko kuma kai ba mayaudari ba ne. To shi yasa za ta ja maka aji. Shi yasa za ta ringa ja maka aji ta gane cewa za ka ringa damuwa da ita, you understand? You understand? The moment ka nuna mace intention kana son ta, kana ƙaunarta, ta dai ta fara ja maka aji, za ka ɗan dakata ka jira ka gani. Shin wata rana za ta kira ka ko za ta maka saƙo? You understand? Saboda ka gane cewa yarinyar nan ta karɓi soyayyanka, ba wai kana ta ƙira, kana ta ƙira kuma ba ta ɗauka ba. Ya kamata ka gane in kana ƙira, kana ƙira ba ta ɗauka, to ko da tana son ka, ko da tana da interest a kanka, soyayyanka da darajanka yana zuba a gare ta, yana zuba a fuskanta, yana raguwa a hankali. So in ka kira ta, yes, an yaudare ki a baya, amma kin bani chance ki gane cewa ni na bambanta da sauran wannan mazan, ki gane, you understand? Ya kamata ki bani chance ki gane cewa akwai bambanci, you understand? Sometimes za ta gaya maka abubuwan da ya faru da ita, ta ba da zuciyanta, maza sun yaudare ta, maza sun wulaƙanta ta. Kai kuma za ka ba ta assurance, ka nuna mata cewa kai ka bambanta, kai ka zo za ka aure ta ne ma, ba ka zo ka ɓata mata lokaci ba. Saboda ta gane cewa kai ɗin akwai bambancinka da sauran wayancan mazan, ba irin maza ba ne wanda za su zo su yaudari mutum. You understand? Sai dai ko ta ƙi baka ƙofa. In ta ƙi baka ƙofa, za ka haƙura saboda kar ka yi forcing ɗin mace. In ka nuna interest ka ga mace ta ƙi ɗaukan wayanka, sai ka dakata. Za ta yi respecting ɗinka in ka dakata da ƙira. Amma in ka ci gaba da ƙira, ba za ta yi respecting ɗinka ba. Wannan na biyu kenan. Na uku shine tana gwada ka. Mata suna gwaji. Ta gane cewa za ka ringa chasing ɗinta, za ka ringa binta. Haka kawai za ta bari kai ka ta ƙiranta tana ja maka aji. Idan ta gane cewa kana son ta sosai, to za ta yi manipulating ɗinka. Za ta yi amfani da kai. You understand? Za ta ringa karɓan kuɗi, ta ringa cewa ka sa mata data, ka sa mata kati, ka yi mata kaza, ka yi mata anko. Saboda me? Ta gane ta ja maka aji amma ta yi luring ɗinka. Amma ta gane cewa ta yi luring ɗinka cewa za ka iya yin komai a kan soyayyanta. Tunda ta gane cewa za ka iya yin komai a soyayyanta, to yanzu za ta kawo maka wasu tsarinta. In kana son ta, sai ka mata kaza. In kana son ta, sai ka siya mata waya. In kana son ta, sai ka siya mata data. In kana son ta, sai ka ba ta kaza. Saboda ta yi amfani da jan aji, ta yi luring ɗinka abin da take so. Yanzu kana yi mata abin da take so. The moment mace ta ja maka aji, ka nuna interest, ka ƙira ta, ka ƙira ta, ka cewa tana jan aji, sai ka ja baya. To maza da yawa ba su gane cewa jan bayan nan da kake yi alama yana nuna cewa fa kai ka nuna interest ɗinka amma fa ba ka son darajanka ya zuba a gare ta. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine in ka ga mace tana jan aji tana da saurayi, za ta yi play maka wishy washy. Me nake nufi shine za ka ga in ka ƙira ba ta ɗauka ba. Wani lokaci kuma za ta ɗan baka lokaci, wani lokaci ba ta ɗauka ba. Ka ƙira ka yi mata text ba za ta yi saƙo ba, tana da saurayi. In mace tana da saurayi, ba za ta taɓa baka lokacinta gaba ɗaya ba, ba ta baka lokaci ku yi hira ba, ba ta nuna tana da interest a kanka gaba ɗaya ba. Wata rana za ta baka lokaci, wani lokaci tana so ta ajiye ka a matsayin standby ne, idan sun samu matsala da saurayinta sai ta dawo gunka. Amma tana da saurayi, shi yasa za ka ga tana ta maka wannan pull and push. Wata rana ta ja maka aji, wata rana ta baka lokaci. Kar ku manta, duk wanda yake so littafi na dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace, yadda za ka ba mace dariya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka soyayyanta za ka soyayyar aure, sirrin mallakar mace. Duk ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin insha Allah.